Abin da nake so in yi magana akan shi a yanzu, zan yi magana ne akan ƙasata, akan duk abin da za a yi. Mu kiran mu bai wuce a tabbatar da adalci ba, domin ba abin da yake adalci sasanta jama'a a zauna lahiya ba tare da reni ya shiga tsakanin al'umma ba. Duk makamin da ka gani Allah ya baka kana riƙe da shi, to ka iya ganewa idan da adalci na makami kowane iri yake dorewa. Dalilin da ya samu muke kira a yi adalci kenan, shi cikin da muke kira kenan. Shi adalci shine shari'a. Duk wanda yake da haƙƙi, wanda ya kai matakin da zai iya riƙe wani abu, to a bashi kayan shi. Dan abin da ya sa muke wannan magana, dalili gare ta, ina so ƴan uwana ku min partagen wannan bidiyo domin dukka a cikin Nijar inda muke da wasu irin waɗannan matsalolin su kai ga kunnuwan al'umma domin su tashi su kwaci haƙƙinsu. Haƙƙin jama'a shine menene? Gwamnati ta ba da umarni domin a wakilta mutane su su wakilci al'umma, amma muna da labarin abin da yake nan ga faruwa, dan ministan cikin gida ma ya fito yayi magana. Maganar da ministan cikin gida yayi ta tabbatar muna abin da al'umma suke kiran mu suna gaya muna a garuruwansu. Akwai préfet-préfet, akwai maire, waɗanda tabbat da tabbat 'yan Nijar ne suka kiraye mu suke gaya mana irin karfa-karfar da suke so su yi musu a cikin garuruwansu. To mu gwamnati mu da CNSP gwamnati ce wadda ba ta siyasa ba, Allah ne ya ba mu ita, amma kuma muna gushewa waɗanda za su zo su sanyo siyasa a cikin wannan al'amari, su yi amfani da wasu 'yan siyasa da kuma waɗanda suke riƙe da makamai domin cutar da al'umma, domin hana matasa waɗanda suka yi tsaye-tsayin daka, suka yi rana, suka yi ruwa, suka yi tsaki domin kahuwan CNSP, su a zo a kore su, a ware su, a ɗauko waɗanda ba su ba a ba su makamai. To wallahi yanzu adalcin da za mu yi ma kowane préfet da kowane maire da kowane sarki shine lalle ba za mu kire garuruwan da aka kire mu aka gaya mana cewa waɗannan yankunan waɗannan mutane suna ƙoƙarin tsoma baki, suna ƙoƙarin yi ma mutanen yankin ƙarfa-ƙarfa domin ɗora musu mutanen da ba su jama'a suka buƙata ba. Kuma tabbata ba mu muka fara maganar nan ba, mun yi shirin mu, kuma gashi ministan cikin gida ya hito ya faɗi. Dan kada a zarge mu kahin a ce mun yi rashin adalci, to ku yi wa al'umma adalci, ku ji tsoron Allah, ku bar mutane da wakilan da suke buƙata. Wannan shine magana. Domin ba ma son abin da zai zo ya haɗa al'umma kuma ya jayo a ce CNSP ba ta adalci ko kuma mutanen CNSP ta tura wakilai azzalumai. To wallahi mun ji labari akwai gubernar, akwai préfet-préfet, sannan akwai mairie, akwai kuma sarakuna waɗanda suke nan suna ƙoƙarin su yi amfani da wasu 'yan siyasa da miye a zaɓi mutanen da ba su ne al'umman gari suke so ba. To wallahi muna kiran ku, ku ji tsoron Allah. Kar a kai matakin da za mu kire sunayenku mu haɗe ku da garuruwanku akan TikTok, ba za mu san haka nan. Domin ba ma tona son mu tona samu kowa asiri, amma kuma ku rufa mutane asiri su tura wakilansu waɗanda suke so. Ba ma son mu yi fito fito na fito da gwamnati, gaskiya ce. Domin makami ne Allah ya baka, Allah ne ya baka riko, kahin kai an yi wasu a baya sun zalunci mutane kuma sun wuce, kuma mutane sun yi musu Allah ya isa, kuma Allah ya isa tana nan. Don ku muna kira ga shugabanninmu masu albarka, préfet-préfet mu da sarakunanmu da dukkan mairie-mairie, ku guji shiga cikin al'amarin al'umma. Ku bar al'umma kowane gari su zaɓi mutumin da suke ganin shi ya cancanta ya wakilce su. Mu justice kenan da kuka jin muna magana, muna ce ya ayi justice sociale yadda kowa duk wanda ya cancanta a bashi dama. Bakin abin da an matsalan mu, ba mu da matsala da kowa a duniyar nan, ba mu da matsala da CNSP. Kiran mu ga CNSP ta tabbatar da hukunci akan duk waɗanda suke son su taka ma shari'a, su yi shishigi wa al'umma, su hana ma al'umma wakilansu na gaske. Mutane ba su zama su sha rana, su sha ruwa, wasu da yunwa, ana musu ruwan damar, ana miye, su zauna a rana suna domin yadda za a yi a tsaye da adalci, kuma yanzu su samu dama su hana adalcin ya tsayu. Wannan ba hujja bace. Wannan zubar ma mutunci CNSP mutunci ne, domin mu ba san soja da shishigi cikin harkar al'umma ba, kuma ba mu fatan a samu soja ko kwara ɗaya wanda yake riƙe da makamin préfet ko mairie ko me a ce ya wayi gari ya sa kashi cikin wannan al'amari. Don shi muna kira gare ku, ku bar CNSP da mutuncin da Allah ya bata, kar ku zubar ma sojojin mu mutunci, domin mu sojojin mu muna ganin su da daraja da kima. Dan kun samu makamai, kar ku zubar, ba ku zubar ma soja da mutunci, sai dai ku mu yi ƙoƙari in lokaci yayi, idan kuka yi mana shishigi, wallahi za mu dora hotunan ku da sunayen ku guda guda, mu dora ku akan duniya ta gane ku irin zaluncin da kuka yi wa al'umman da kuke wakilta. To muna gurin ba ma fatar ta kai haka tsakaninmu da ku, amma muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku gane cewa al'umma ne kuke shugabanci, shugabanci ne aka turo ka a gari, kuma mutanen garin nan suna da iko su zaɓi wanda suke so, ku bar su, domin kai wakili ne, garin nan ba garin ku ba, baka da komai, me yasa zaka cilasta mutane abin da kake so, ka cilasta musu abin da ba sa so? Wannan ba justice ne ba, ba adalci ba ne wannan. Ubangiji Allah shi muna jagora, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah haɗa kawunan mu. A yau magana ta da zan yi, zan sake yin ta ne akan makwabtanmu, cewa da 'yan Najeriya. Dan shi kullum muna gaya muku, wanda Allah yake yi wa faɗa Baya faɗa. Lokacin da kuka fito kuka yi ta zagin shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani akan cewa yana ankarar da ku, yana ankarar da ku abin da zai zo ya faru da ku nan gaba, sai kuna dubin abin da ke faruwa a yanzu a lokacin da shike magana. Ko ba haka ba ne? Da ku da malamanku, wasu daga cikin mutanen banza suka ta suka yi ta zagin sa, suna cin mutuncinsa. Yau gashi kai Bulama Bukarti, da yake kai gemun da ka aje ba gemun Allah ne ba, ka aje shi ne kawai dama don son zuciya a kalle ka mutumin kirki. Kuka zo kuka yi ta caccaka shugaban ƙasa, maimakon in ku mashawartan gaskiya ne ku bawa gwamnatin ku shawara ta je ta yi bincike, sai kuka zo kuka ƙaryata, kuka ce ai abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Yanzu saboda munafuki ne kai, ga kai ga gwamnan Borno nan yanzu da bakinsa ka fito kai kana cewa wai gwamnan Borno ya fito yana cewa hare-haren Boko Haram ya yi yawa, ya ƙaru. Daga ina ya ƙaru, kuma daga ina ya taso, daga ina ya faru? Lokacin da ake gaya muku matsalolin da ake nan an shirya muku a arewacin Najeriya domin ku an kara ku nemo wa kanku mahita, kuka ce gwamnatin Nijar makaryaciya ce saboda ba irin taku ta demokaradiyya ba, ba irin wanda kuke so ba ce. To yanzu me ya faru? Kuma yanzu me yake faruwa? Don irin rayuwar da ku kuke a cikinta ba za ku taɓa ci gaba ba, saboda ku ɗan arewa kullum kuna zama ne zaman kaji, a watsa muku abinci kawai ku cakura, in kun ƙoshi ku ku koma gehe, shikenan an muku adalci. Ba kwa kullum me zai faru da ku in an jima. Idan aka ankarar da ku abun da yake zuwa gare ku daga nesa, sai ku ga ai ba ai muku adalci ba, an shiga cikin hurumin ku. To ga ku ga ƙasar da shugaban ƙasa ya gaya muku abin da zai faru da ku, abin da yake tsinka muku, kuka zo kuka ce ba haka nan na ba, kuka karyata mu, kuka ci mutuncin mu, kuka ta zagin mu, mu su waye, Nijar menene, Nijar ba kowa ba kuma da shiga harkar Najeriya. To ga kuka Najeriya, a haka za a karkashe ku, a kare ku a haka, saboda haɗaka ta musulunci ce samu muke gaya muku daga nesa, aka ankarar da ku, saboda ku Hausa ne ƴan uwanmu kuma musulmai daidai da mu. Zaman ƙasa da ƙasa ne ya raba mu da ku, amma dukkan mu ɗaya. Ya ankarar da ku, kuka ƙi yarda, kuka ci mutuncinsa. Yau gashi gwamnan Borno ke faɗa muku hare-hare har yawa, har ya kawo kusa ga garin Maiduguri, kuma haka nan ne. Dan shi mu ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya sauƙi, dan ba za mu ku fatan Allah ya ƙara ba. Amma yanzu kun ga ranar sojan Nijar ko torar da suka ɗebe sojojinsu daga cikin wannan haɗaka ta Burkina da Kamaru, ta Kamaru da Benin da me yake da suna da Chad da Najeriya kin haɗakar soja, mun ɗebe sojojinmu daga ciki saboda ba harakan gaskiya sojan Najeriya ke yi, kuma ba ta'addanci kuke son ku yi magani ba, ba ku shirya maganin ta'addanci ba. Dole Nijar ta kwashe sojojinta daga cikin irin wannan harkar saboda ana turo 'yan iska suna zakuwa suna kashe mutane sojoji. Ba ku ɗauki mataki na yadda za ku sanya na'urori ku kare duk inda za a kawo ma sojan ku hari kafin a kagare shi, sun ga inda ake ta su yi maganin matsalar. Ba ku shirya wannan matsalar ba. Dan shi mu dole mu ɗebe sojojinmu saboda sojojinmu suna da tsaro ta sama da ƙasa. Kafin duk wani wanda zai yaudarar ƙasar mu ya zo suna ganin shi. Kuma insha Allahu a haka za mu tafi, kuma za mu ci gaba da samun na'urori na tanadi wanda za mu kare faɗin ƙasar mu. Don ku tai can ku ji da abu ku je da za ku ji da ƙasar ku. Mu mun gode wa Allah wa shugabannin da Allah ya ba mu waɗanda suke da hangen nesa, duk matsalar da take zuwa tun daga nesa za su ganin ta. Ubangiji Allah ya wa shugaban mu albarka. Ubangiji Allah ya biya ka haƙƙi na maƙwabtaka ka fitar. Yanzu ta rage gare ku, yanzu kuna ganin sakamakon abin da shi ke gaya muku ku gyara, kuka ki gyarawa.